Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Harara mami ta bi ta da shi ta furta a fili, "Tsohuwar kawai. Iye, magana kike yi takwarata?" Cikin hargagi ta amsa, "Ni ba takwararki ba ce, takwarar hajiyarmu ce ta gidan marayu mai hangen nesa da nagarta, ba mara imani irin ki ba." Dada ta sauko ta iso wurin mami ta sa hannu ta dafa kafaɗarta. Da hanzari mami ta ture hannun na tare da matsawa gefe ta saki kuka. Dada ta daka mata wata uwar tsawa wadda sai da mami ta gigice. Bata san lokacin da ta faɗa jikin Dadan ba, ta kankame ta tana ci gaba da kuka. Cikin taushi Dada ta soma magana tare da shafa kanta. "Takwarata, ki yi haƙuri don Allah. Na san kin ji wani abun da su Bara'atu da su Yunus suke faɗa. Amma na san baki fahimci komai ba. To ina so ki nutsu ki ji dalilin gani na tare da su a daren yau. Amma tabbas ni ban san komai a kai ba. Sai yau kuma cikin daren nan." Shiru ta yi ta bar kuka, ta ɗago ta zuba da idanu tana alamar tana sauraron ta. Dada jiki babu ƙwari ta soma koro mata bayanin. "Takwarata, wallahi billahi lazi ban san komai akan larurar ne Na'ima ba, wato ummanki. Yau cikin daren nan ina falo na yi da sallar nafila, ina jan carbi, na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. A hankali ana kiran sunana. Na matsa jikin ƙofar sai na ji muryar Yunus ne yake kira na. Na haka sai na buɗe na ga shi da mamansa ne suka shigo. Na ji tsoron ganin su don na yi zaton babbansa ne ba lafiya. Sai kuma suka tabbatar min duk suna cikin ƙoshin lafiya. Sun zo in taimake su kamar yadda na taɓa taimakon su wurin binne layar da ta sanadin haukan Na'ima. Iya gigita da ruɗewa na yi lokacin da na ji zancen su. Domin haƙiƙanin gaskiya sanda suka kawo min layar da na binne, ce min suka yi sun samo magani na tsari ne akan dukiyar Usman da Umaru, wato abbanki da babbanku. Shi yasa na binne ba tare da wani dogon bincike ba. Ashe matar kirki aka yi wa surkulle." Ta shiru tana kallon mami wadda ta zuba tagumi tana sauraron ta. Domin ko kaɗan bata ji mamaki ba, dan ta daɗe tana zargin mama cikin lamarin ummanta. Shi yasa takan ce ma Hakim da Abba a nemi na gargajiya zai fi, amma sun ki ba mu zancen nata muhimmanci. Dada ta ci gaba, "Ganin na tsorata shine suka ce min kwantar da hankalina. Wannan da zan binne ta warware matsalar ce. Jin haka sai na amsa, amma ban yarda da su ba. Sosai na ji tsoron su a lokacin, na kasa yi musu musu. Haka suka fice fuskokin su cike da nishaɗi. Sai da suka jima da fita sai na ji wani kuzari ya zo min. Na haka na bi bayan su baki na ɗauke da ayatul kursiyu. A hankali nake tafiya ba ko takalmi har na cin musu a bayan ɗakin Abdulhakim. Sun tsaya suna magana wadda ban ji me suke tattaunawa a kai ba. Zuwa can Yunus ya sunkuya ya haƙa rami ya binne wani abu sannan suka wuce. Ina biye da su a baya har suka isa sashin Bara'atu, sai suka tsaya a ƙofar baranda. A lokacin na tsaya na laɓe ina jin abin da suke faɗa. Ba ƙaramin mamaki da ɗumaucewa ne ba sanda na ji Yunusa ya ce, "Mama, waccan tsohuwar banzan ina ga asirin fa bai kama ta ba. Dubi yadda take kallon mu a ɗaya kamar bata yarda da mu ba." Uwarsa ta amshe, "Magaji na kenan. Ai abin da baka sani ba, malam ya ce tana yawan azkar. Na haka ba komai za a yi mata ya kama ta da hanzari ba. Shi ne ya bani layar can in bata ta binne da hannunta. To in ta aikata hakan lalle komi za mu yi a gidan nan ba za ta tsawatar ba, balle ta ga ba mu kyauta ba." Wani tsalle yana yi wa uwar tasa kirari na sheɗanci. Jin haka da na yi a take jikina ya soma rawa. Na juya zan koma na ji shi Umar tana cewa, "Ai haukan da na sa da Ima ciki so na yi ta bugun cikinta har sai ya zube, amma kafaffen cikin ya ƙi goge zo. To don haka yanzu na san shawara da zan yanke, ina ga asibitin zan je na samu wani dakta cikin sirri ya mata allurar guba kawai ta bar duniyar baki ɗaya. Domin wallahi ba ƙaramin haushinta nake ji ba tun kafin na zo gidan." Da wannan shawara Wannan shawarar ta yi kan mama. Kin ga in ta mutu shi kuma Hakim sai ya bi duniya, ita kuma shegiyar can fitsararriya a bar ta riƙa hutawa da ita. Inda zan sa babba ya aura min ita kawai mu yi ta azabtar da ita. A ƙarshe in ta kamu da ciwon yoyon fitsari sai in sake ta mu kora ta duniya ita ma. Kin ga an huta. Wata dariya ta saki tana cewa ta ce gaskiya magaji na kanka na ja. Allah ya maka albarka. Amin mama na. Sai duk suka kwashe da dariya kamar wasu mahaukata. Yunus ya ce mama in je ɗakin mahaukaciyan can in yi wa shegiyar yarinyar nan fata-fata. Kin ga in na zo da zancen aure ba za a Musa mun ba dan za a yi tunanin zan rufa mata asiri. Aha, yayi magaji na, sai da safe. Ina jin zai biyo inda nake ne sauri na lafiya jikin flowers. Yana wucewa ne hanzari na dawo ɗakin, jikina duk yayi sanyi. Ƙuri mami ta mata da ido ta kasa cewa komai, sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Alamar ranta in yayi dubu ya ɓaci. Dada ce ta katse ta da cewa ina son ki yi shiru da bakin ki, kada ki faɗa wa kowa wannan maganar, ko da kuwa Abdulhakim ne. Cikin sarƙewar murya ta ce saboda me? Saboda kare lafiyar ku da tawa. Wai kamar ya Dada, fahimtar da ni, ta ce murya cikin kuka. Dada ta shiru tana tunani, zuwa can ta ce buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Kuma bullowar wannan maganar daidai take da zuwan ƙarshen auren Bara'atu, domin babban ku kiris yake jira ya aikata mata saki akan ta ya tura ta waje. Saboda kawai 'ya'yan da yake tsakanin su yasa yake ɗan ƙyale ta. Amma muddin auren ta ya mutu, ina ganin bayan mu ni da ke da Abdulhakim ya zo. Saboda na san halin rashin imanin Bara'atu sarai. Za ta ce ko za ta yi yawo tsirara ne sai ta ɗau fansa. Ni kaina yanzu nake gano asiri ta yawan har na binne wannan layar da hannuna. Ta dubi mami cikin raunin murya ta ce, takwarata don girman Allah ki gafarce ni, ban yi zaton mugun abu ne zai faru da Na'ima ba, da ban aikata haka ba. Ba komai da ya wuce, amma yanzu ya za a yi a fito da layar tare da wadda suka binne a bayan ɗakin buroda? Na Abdul yanzu zan je in fidda ta da kaina, amma ta umman ku haƙiƙanin gaskiya ba zan tuna inda na binne ta ba, dan ina ji har da na mantuwa ma suka yi mana a lokacin. Mami ta saki kuka mara sauti, ganin haka yasa Dada tashi da hanzari ta fice. Mintoci 5 da fitar ta dawo ɗauke da layar a hannunta. Ta zauna gefen mami wacce har yanzu kuka take yi. Takwara ta ki yi shiru, Allah yana tare da mai gaskiya. Yanzu abin da nake so da ke shine daga yau ki bar kwana sashin ku ki dawo nan da kwana. Kuma in gari ya waye ki tuburewa abbanki ke maganin gargajiya kike so a yi wa ummanki. Sannan ki bar biye wa Yunus kuna faɗa. Abu na ƙarshe, kada ki sake ku yi zancen abin da muka yi ko da da su Fatima ne. Ina ganin duk irin adawar da suke yi da uwarsu to ba komai ba ne za su yarda ta yi ba. Na haka ki ci gaba da zumuncinki da su kamar yadda kuke yi, tunda su ɗin nagari ne, ba su yi gadon mugun hali irin na uwarsu ba. To Dada, insha Allahu zan kiyaye. Allah ya ci gaba da tsare min ku. Amin. Amma Dada, me umman mu ta yi wa mama haka da zafi? Takwarata ba abin da ta yi mata sai mugun hali da hasada irin na ɗan adam da kuma kishin nan da Hausawa ke kira kishin.
Ba abin da ta yi mata, kawai irin kishin nan ne da Hausawa kan ce kishin fancalanci, wato matar wa da ƙani, shine ta ƙullace ta, ta ɗora ma kanta. To Allah ya tsare mu faɗawa hanyar taɓewa. Amin dai takwara. Murmushi ta ta gyara kwanciya tana ja ma Yunus da mahaifiyarsa Allah ya isa. Abdulhakim kuwa a daren kwana yayi yana nafila yana faɗa Allah buƙatar shi ta ganin samun lafiya ga ummansu. Bai kwanta ba sai da ya sallaci sallah asubahi. Ya jira gari ya fara haske tukunna ya azkar ya kwanta. A gefen Dada ita ma ta kwanta, da asubahi ta tayi ta yi sallah ta jero addu'o'i. Sannan ta kwanta ta rama barcin da bata samu ba. Yayin da mami ta shaki barcinta sosai, sai misalin ƙarfe 7 ta farka da matsanancin ciwon kai. Ɓangaren su ta koma ta haɗa abin karyawa. Breakfast ta haɗa mai rai da lafiya ta jera musu a dining, ta ɗauki na Dada ta kai mata. A inda Dadan ta sa mata albarka kamar yadda ta saba duk lokacin da ta kai mata abinci.
A hanyar ta dawowa ɓangaren su san bata lura da mutum ba sai ganin shi ta a gaban ta tsaye yana wani kanne mata ido. Bata kula shi ba ta raɓe ta gefensa ta wuce tana jan addu'ar tsari. Irin wacce in ka haɗu da shaiɗani ko abun tsoro. Janyo ƙaramin gyalenta da ta yane kanta da shi yayi. A take ya zame ya biyo hannunsa ya jifa da shi a lokaci ɗaya kuma ya ƙara kai hannu zai janye mata ɗan kwalin da ta ɗora a saman kanta. Da sauri ta sunkuya ta ja mayafinta ta yafa saboda kayan bacci ne a jikinta. Tana ɗagowa ko ta dage ta wanke masa fuska da wani lafiyayyen mari. Bai dawo hayyacinsa ba ta ƙara mishi wani a ɗaya gefen sannan ta nuna shi da yatsa. Akuyancinka da sheɗancinka su tsaya can wurin tantirai irin ka 'yan ƙwaya amma ba wurin mami ba. Ta tofa mishi yawun bakinta a fuska ta wuce ta shige ɓangaren su da sauri. Yunus kuwa riƙe kunci yayi ya bi bayanta da kallo sai da ta shige sannan yanka wani uban ƙara ya bi ciki a fusace kamar mahaukacin zaki. Da ƙarfi ya tura ƙofar falon ya shigo ba ko sallama. Tiris ya ja ya tsaya take kuma gabansa ya yanke ya faɗi sakamakon arba da ya da Abdulhakim zaune yana duba wani littafin addu'o'i. Ɗaura fuska ya ta ya watsa mishi wani mugun kallo. Murya a shaƙe mai cike da izza ya ce, "Kai mahaukacin ina ne da zaka shigo mana haka ba ko sallama don tsabar daƙiƙanci tare da jahilci?" Yunus ya rasa bakin magana, asali ma bai ji me Abdulhakim ke faɗa ba saboda matsanancin ruɗanin da ya shiga. Dan shi bai taɓa kawo tunanin zai ƙara ganin Abdulhakim ba a rayuwarsa sam. A zatonsa tuni ya daɗe da barin gidan, ya shiga uwa duniya. Su haɗu da shi su da haɗuwa da shi sai a Darussalam in suna da rabon ganin juna, amma sai ganin sa ya zaune cikin ƙoshin lafiya. Yadda malamin su ya faɗa musu in dai sun binne layar a bayan ɗakin sa to sai dai labarin waninsa amma ba dai shi ba. Amma abin mamaki sai gashi zaune daram. Tsawar da ya daka masa ne ya dawo da shi hayyacinsa. Cikin kiɗima ya juya zai fice sai ya hango mami zaune tana shan ti. Ya dawo da baya nufi wurinta. Tana ganin ya nufo ta ta miƙe ta nuna shi da yatsa. "Wallahi ka kuma gigin taɓa ni sai na illata ka." Ta ɗauki wata ƙaramar wuƙa ta riƙe da kyau tana kallon sa. Cije labbansa ya tare da kaɗa kai ya ce, "Haɗuwar mu a karo na biyu ba zai miki daɗi ba, yarinya, don billahi azim sai kin gwammace mutuwarki da rayuwarki. Kai zo ka wuce tun kafin soma bar da kai," Abdulhakim ya ce da shi cikin tsawa. Wata uwar harara ya watsa masa sannan ya matso dab da shi ya ce, "Ka daina daka min tsawa kamar wani ubana, kuma ina son ka riƙe a ranka ni Yunus ni ne sanadin lalata waccan ƙanwar taka wacce take yar gidan mahaukaciya." Bai ƙarasa ba ya ji saukar mari. Dama a kiɗime yake da wancan marin. Ai a kiɗime ya ƙara ja da baya yana shafa fuskarsa cikin matuƙar fushi ya ce, "Wallahi sai na yi sanadin ɓacewarka a duniyar mutane." Ya kuma juya sashin da mami take zaune ya ce, "Ke kuma ni ne sanadin lalata miki rayuwa wacce kike tunƙaho da ita, sai na mai da ke mai yoyon fitsari." Yana rufe baki ya kuma jin naushi kan bakinsa. Ya saki ƙara yana shafa bakinsa ya ga jini. Bai kai ga magana bai kuma jin naushi da bugu ta ko'ina. Ya soma kare kansa amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ganin ya tsaya Abdulhakim zai iya yi masa illa ya sa ya kwasa da gudu ya fice yana faɗin, "Allah ya isa, mugu kawai ɗan masara, kuma wallahi ni ne sanadin ku kai da ita." Wata dariya mami ta saka har da riƙe ciki. Harara Abdulhakim ya watsa mata ta tsaida dariya tana tura baki sai kuma ta ƙara kwasa da dariya. Ai kuwa yayo kanta ta kwasa da gudu tana kiran Abba. "Na'am mama na, me kika yi mishi?" Abba ya ce yayin da ya shigo falon don gabatar da breakfast. Boyewa ta bayan Abban ta amsa, shine zo da kiwon nan kawai ina yin dariya. Kuma Yunus nake yi masa don ya ce masa mugu ɗan masara. Zama suka yi dukkansu suka gaishe da shi. Ya amsa musu cikin kulawa sannan ya duba Abdulhakim ya ce, "Me ya haɗa ka da Yunus yaro na?" Shiru ya sai da Abban ya kuma tambayarsa sannan ya faɗa Abba abin da ya haɗa su bai rage mishi komai ba. Faɗa sosai Abban ya yi masa sannan ya ɗora da cewa kada ku saka damuwa a cikin ranku da soki burutsun zancen nasa, ku dai ku zama masu yawan aikin alkhairi da addu'ar neman tsari daga dukkan wani abun damuwa. Sannan da yardar Allah ba abin da zai same ku. Kuma daga yau ban son in ƙara jin ka haɗa ƙashi da Yunus gudun ɗebo tsiyar da ya tsotsa. To Abba, insha Allahu zan kiyaye, ku da hakan shi yafi. Allah ya muku albarka. Amin suka amsa a tare. Bayan kammala cin abincin su mami ta duba Abba ta ce, "Dan girman Allah Subhanahu wa ta'ala, dan san da kake yi wa Annabi Muhammad Abana, ka amince a da Umma gida a nema mata na gargajiya. Shafa kanta yana murmushi ya ce, na amince uwata ta kaina. Hakan wani irin ƙara ta saki na murna ta rungume Abban, sai kuma ta sake ta je ta runguma Abdulhakim tana ce masa, wayo yayi daɗi zai kashe ni. Na kusa ganin umma mu cikin hankalinta. Ka taya ni murna, my sweet brother. Dariya ya sa tare da murɗe mata kunne ya ce, ina taya ki dear sister, amma in har baki bar tonan faɗa ba sai na cire miki kunnen wata rana. Yar ƙara ta sa tana duban Abba. Abba, ka gan shi ko? Ina murna ta zai sa ni kuka. Dariya kawai Abban ya musu tare da miƙewa ce da Abdulhakim, kun yi nasarar juyar mun da ra'ayina, kai da ƙanwarka tare da Hajiya Firdausi. Domin ita ma jiya bayan mun gama magana da kai ta kira ni take tuntuɓa ta kan tana ganin a koma na gargajiya. Zai fi tunda na asibitin yaƙi. Kai Abdulhakim ya gyaɗa yana murmushi ya ce, ai hakan ya fi. To na ji, yanzu ka shirya mu je gidanta mu ɗauke ta sai mu wuce asibitin, ko ma samu a dawo da ita da wuri don mu samu malamin da zai yi aikin. Ok, masha Allah, Abba, bari in shirya in biyo ku. A'a, ba za mu daɗe ba. Ki yi zaman ki tare da Dada. Dan Allah Abba, gidan su Sadiya za ku kai ni ai. Kafar yawo ba inda za ki to, Abdulhakim ya ce cikin hararta. Ɓata rai ta kamar za ta fasa ihu. Tafi ki shirya da sauri, in kuma kin daɗe mu yi tafiyar mu, kya zo daga baya. A'a Abba, ba zan daɗe ba. Ta haura sama da gudu. Abdulhakim tare da Abba suka bi ta da kallon da san bata girma da gudu, tunda take kamar 'yar bebi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.